Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Darakta Ibrahim Bala ya caccaki masu bidiyo a gurin makoki. Ɗan nanaye ya mutu an damu mutane, in ji Jamila Alhassan. A yau aka yi sadaka ukun marigayi Darakta Nura Mustapha Waye, wanda jarumai da dama irin su Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Sani Danja, Lawal Ahmad da sauransu da dama suka samu halartar addu'ar, wanda aka yi a gidan marigayin da ke Goron Dutse.
Kyakkyawar makoma, makoma, makoma. Annabi ne. Kyakkyawar makoma, ka koma da annabi ba za a yi babu kaiwa. Ga wani batuna, ka fake da annabi ba za a yi babu kaiwa. Ikonka ne ya sa kai fili da ɓuya, ka sufanta kanka ta cikinsu cikin sanayya. Kai rayuwa da mutuwa rabbul bariya, ka zaɓi rayuwa mara siffar gidaya. Kai wannan haske da har a yau ban ji an masa kishiya ba. Ta cikin sane ka wanzar, ka matar, ka tayar, ka ciyar, ka shayar, ka numfasar, ka bayar, ka ɗaga, ka saukar, ka wadatar, ka ‘yantar. Ikonka ne babu mai cewa ka juyar, hakan ka tsarar, kudirar ka ce ba ta yanda ba za ta zo ba. Dan bayyanarsa kai mun liɗifi ilahi, ka tarci sahalewa a cikin samahi. Ka ni kallon wani zainal milahi, a cikin sufa ta sanyi koko ta zahi. Ya kalikina, kai mun abin da zato bai taɓa zata ba. Komai da kai sarrafa shi ya zama salati, ya ɗare nufin fitar harafi har da sauti. Sau adadin yawan shigar kun fa kunu zati, gun Ahmadun Madina da nake wa baiti, da wannan salati, aban abin da wani na bai kira ba. Daga kowa ke ba mu ko da ban faɗa ba, hasken gari tun wata bai walwali ba. Ta cikin jinin jikin annabi ba da wai ba, iya faɗi ma ba zan yi batun babu ku ba. Ki daɗe na haske mai walwali ba gajeren walwali ba. Aminci ga farkon da shi aka fara farko, aminci ga ƙofar shiga halara ta farko, aminci ga wanda da shi kudura ta leko, aminci ga wanda dan shi wahayi ya sauko, aminci ga wanda shi ne liɗifi ga bayi.
Sai dai wannan bidiyo da aka dinga yi ana wallafawa a shafukan sada zumunta bai yi wa abokin marigayin Darakta Ibrahim Bala kuma jarumi Umar a shirin Labari Na daɗi ba. Inda ya fito ya bayyana ɓacin ransa kan wannan ɗabi'a, inda ya wallafa a shafinsa cewa, "Haba haba, ya kamata mu dinga faɗa wa kanmu gaskiya. Rashin tunani yana damun mu. An je gidan rasuwa saboda rashin hankali a yi ta bidiyo da TikTok ana yaɗawa. To murna kuke da rashin da aka kenan ko rashin hankali ne?" Kana a ƙasa ya ƙara da rubuta, "Mutuwa abar wasa ce ko tarbiyya ce haka? Iyayen postin da ya haɗa bidiyo, riya ta yi yawa. Mamaci ya fi buƙatar addu'a ba wannan rashin sanin mutuncin kai ba. Ko kuna tunanin ba za ku mutu ba? Wannan ba daidai ba ne." Mutane da dama sun goyi bayansa inda suke masa addu'a da fatan alkhairi kan wannan tunani nasa.
Da fatan Allah ya sa waɗanda aka yi dan su su ji, su kuma gyara, shi kuma ya kai rahama kabarinsa. Daga dandalin Facebook kuwa, wani bawan Allah ne mai suna Jamilu Alhassan Haruna yake shan caccaka daga ma'abuta dandalin, biyo bayan kalamansa da ya yi kan rasuwar Nura Mustapha ɗin, inda aka fassara kalaman da zunzurutun hasada. Shafin Rariya sun wallafa bayanin nasa kamar haka, inda yake cewa dan nanaye ya mutu, amma duk an ba an damu mutane, sai ka ci wani mutumin kirki ne ya mutu. Ra'ayin Jamilu Alhassan Haruna. Wannan shi zai nuna maka irin yadda jahilci ya mana katutu. Ku da za ku yi murna barnar da yake yadawa ta tsaya, amma abin haushi ku da za ku yi murna barnar da yake yadawa ta tsaya, amma abin haushi har da masu addini suke yayata al'amarin mutuwar shi. Kawai ku roƙa mishi gafara a can gefe tsakaninku daga ku sai Allah. Barnar da yake yadawa ta tsaya, sai mu taya juna murna, a cewarsa. Mutane da dama sun nuna rashin jin daɗin su kan kalaman nashi, inda suka dinga yi masa martani, wasu a ƙasar rubutun, wasu kuma suna sabon rubutu a shafinsu. Ga kaɗan daga ciki. Rariyar ta sake wallafa martanin da Khadija Abbas ta yi masa, inda take cewa, "Ni a tunanina wannan bawan Allah da ya kira marigayi Nura Mustapha Waye da ɗan nanaye saboda yana harkar fim, hassada ce kawai saboda ya sami kyakkyawar shaida daga al'umma, musamman irin ƙaunar da yake yi wa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan yasa ake kyautata masa zaton yayi kyakkyawan ƙarshe. Amma ban san menene a zuciyar wannan bawan Allah da zai fito ya irin wannan furucin ba, a yayin da ya ji kowa yana yaban mamacin." Daga Khadija Abbas. An ba Alice Gwarzo ko cewa yi, shi darakta ne wanda a cikin fim ɗinsa ake yawan ambaton manzon Allah. Shi kuma duk mai yawan ambaton Annabi dole ne zai kasance mai farin jini a gurin masoya Annabi. Nura Mustapha Waye, Allah ya ji kanka. Muhammad Dauda Hassan ko cewa yi, kaji jahili. Nura Mustapha Waye soyayyar da yake yadawa kadai da mu'amala da yake ko da yaushe yana yada soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu a wurin wannan kadai ta isa mu sosa.
Na shiga damuwa ya Rasulallah, ka taimaka mini in ganka. Ruhina ya daina kuka, jasadi ya samu waraka. In kalli fuskar ka mai haske nan mai bayyana ɗayan tarka. Mazan Allah ka tausaya mun, akwai sako ina so in baka. Ina so in baka.
Nura Mustapha mutuwa ta ɗauke bawan Allah. Nura na manzan Allah.
Gini Production.
Asamadi sarkin iko ya fi murya Allah. Nura Mustapha Waye masoyi na manzan Allah. Asamadi sarkin iko ya fi masa Allah. Nura Mustapha waye masoyi na manzan Allah. Ya karimu Allah ɗaukaka batuna, alƙaharu jalla shiga lamarina, kai mai sanadi ne zama sanadina, ba mu kariya ya Allah ni da ahalina, samu a cikin ceton shugabanmu manzan Allah. Allah, ya Allah. Rabbana salati kai wa wanda ya fi, wanda na yi wa baiti sayyidi Nazifi, wanda duk idan an ka taɓa shi na kan ji zafi. Nura Mustapha ya Rasulu kamar mayafi, masoyinka ne duniya ta shaida bawan Allah.
Waƙar ta'aziyya zanna ɗan uwana, gare ni malami ne mai gyara adabina.
Ina mata 'yan kwalisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidirhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi, sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage ƙiba da kuma maganin ƙara ƙiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke ƙara kimar 'ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba, haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaɗɗe ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidirhan Beauty domin mallakar sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin ƙafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidirhan Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina, Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidira. Facebook ɗinmu kuma Sidira Hand Beauty, Instagram Sidira Hand Beauty, TikTok Sidira Hand Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidira Hand Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.